Abokanaina sun daɗe suna faɗa min cewa budurwana ba tana sona tsakani da Allah ba ne, kawai tana sona ne saboda irin kyautar da nake mata. Yau da na zo ƙofar gidansu sai na kira wayanta, sai na ji a kashe. To zuciyana ta fara yarda da abun da suke faɗa min, sai na nemo yaro na aika shi, sannan kuma na yanka shawara a cikin zuciyana da in gwada ta domin tabbatar da abun da abokanaina suke faɗa min. Shin kun san menene abun da ya faru? Mu kalla tare da ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masoyi, lafiya?
Ke dai bari bai ba lafiya. Sun mun duka, sun ƙwace komai.
Su suwa ne?
Ban san su ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kai musu?
Ban san ni ma me na musu ba. Kawai ina tafiya a gefen hanya suka ƙwace wayata. Suka bubbuge ni, suka ƙwace duk abin da ke hannuna, kuma kin san wayata ita ce shagon, ba shago nake da shi ba, business din online nake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu masoyi, ka sanya za a yi ne?
Ban sani ba, babe.
Yanzu ka karɓi wayan nan. Dama kai ka sai wayan nan a lokacin da kake da shi. Yanzu kuma baka da shi, me amfanin ni in riƙe wayar? Ka fi ni buƙatar wayan, ka riƙe ka je kai amfani da shi. Akwai wasu kuɗi a gida. Yanzu zan shiga zan anso, insha Allah yanzu zan kawo maka.
Yanzu babe, kin yadda ki bani waya?
To ni me amfanin riƙe wayar? Ka fi ni buƙata. Don haka kai amfani da wayar.
Yanzu babe, in ɗauki wayan ki in riƙe?
Ba matsala, ka riƙe. Yanzu kuɗin bari in shiga sai in kama.
Ke fa?
Ba ni da matsala. Ka riƙe wayar kai amfani da ita, ka fi ni buƙata, ina zuwa.
Babe, zo. Wato babe, ashe haka kike so na?
Masoyi, me wannan?
Wannan shirin da na yi kenan domin abokanai na sun daɗe suna gaya min cewa ba so na kike tsakani da Allah ba. Kawai kina so na ne saboda hidiman da nake miki.
Allah sarki, gaskiya sun mun gurguwan fahimta. Tsakani da Allah nake son ka, kuma zan iya mallaka maka fiye da abin da ka mallaka mini. Kai ɗin nake so ba dukiyarka ba. Maza wani zubin kuna mana kallon muna son ku ne don abin hannunku, wanda ba haka ba ne. Duk macen da ka gani akwai irin kulawar da take buƙata a wajen saurayinta. Ko ba ni banin da mata suke yi wani akasarin ba da son ransu su ma suke yi ba. Ya kamata a ce kowane namiji ya san wannan, ya zama fa mai faranta wa masoyiyarsa a lokacin da take da buƙatuwan haka. Don haka ka cire ma shakku a ranka, ni masoyiyarka ce ta har abada insha Allah.
Gaskiya babe, ina matuƙar ƙaunar ki. Ina matuƙar ƙaunar ki sosai. Allah kuma Ubangiji ya miki albarka.
Amin masoyi, amma dai gaskiya ka razana ni da yawa.
Kar ki damu.
Daga yau ka ƙara min irin.
Insha Allah ba za a kuma ba.
To shikenan, nagode.
Abokina, ka taɓa gwada masoyiyarka kan irin soyayyar da take maka? Idan ka taɓa gwada ta, rubuta mana amsan da ka samu a comment section. Idan kuma baka taɓa gwada ta ba, tura mata wannan bidiyon. Na tabbatar da zaka sha mamaki. Na gode.